Allah ka yaye mana. Bala'i ne guda biyu ƙwarai da gaske muke fama da shi, wanda kullum malamanmu suna yawan yi mana tambihi a kansa: bala'in Shi'a da kuma bala'in Izala. Su bala'in Izala, raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, shi Albanin nan mai cewa bai yadda annabi da fiyen halitta ba, yau da a iya nan ya tsaya sai a ce to ko wata fahimta ce da shi. Amma duk abin da yake na wulaƙanta manzan Allah, kaga Albani a gurin. Ya yi littafi ba, wato Tahzibu Sira Annabawiyya, ya yi wani Tahzibu Sira ta Ibn Kathir, bai ma karasa ta ba, ya fara kaɗan, amma abin da ya fara rubuta a cikinsa, iyayen manzan Allah. Babu shakka iyayen manzan Allah kaza kaza kaza, ya taɓa ɗan wannan shirman banzan nasa wanda bai da alaƙa da addini. Kuma wani malami yake wa raddi, sunansa Ramadan al-Budi. Wannan Ramadan al-Budi ɗin nan cewa ya ce Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To ai kaga da ya ka aya, da za ka yi man raddi sai kawo aya wadda ta warware ta, amma ba kawo abin da bai kai aya daraja ba. Ita kawo abubuwan da duk shirme ne baki ɗaya, ba zai ma karɓu ba a haƙƙin iyayen manzon Allah. Sannan Albanin nan shine fa mai cewa wai sallah a masallacin manzon Allah ba za ta inganta ba sai an fitar da kabarin manzon Allah daga masallaci. Ya faɗa a littafinsa, wato Tahzir Sajid, ya kawo cewa sallah ba za ta inganta har sai an rabe, sai an yi fasluhu anil masjid bi jidarin, an rabe kabarin manzon Allah da masallacin manzon Allah. Ga abin da yake faɗa. Sannan abubuwa munana wanda zaka ji su daga bakin Albani. Albani fa shine mai cewa manzon Allah in an masa sallama a kabarinsa baya ji. Kullun da ake zuwa jiya ana da duba gaban kabarin manzon Allah ana "Assalamu alaikum ya Rasulullah", ya ce sam sam baya ji. Kaga a nan wajen mu sai muka fahimci abin da Albani ke yi, wato da yake akwai kullalliya a ƙasa. Ai da ma can bature ne shi ko? Bature ne shi, ya zo ya shiga cikin abubuwa haka, ya zama malami da kansa, ba bai da malami, ya malantu da kansa. Bayan ya malantu kuma sai ya zama malami, har yake inganta yake raunanawa. To Albanin nan fa shi ke cewa annabi baya jin magana a in yana kwance a kabarinsa, ko me kai baya ji. Me yasa ya faɗa haka? Saboda ina so ya wulaƙanta manzon Allah ne, ya kuma fifita kafirai akan manzon Allah. In ba haka ba, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka je aka yi yaƙin Badar, bayan an gama sai annabi ya zo bakin wannan rijiya ta Kalibu Badar, an wurga su a ciki suna ɗoyi, sai yake cewa, "Shin kun ga abin da Allah ya muku alƙawari?" Sai na Umar ya Rasulullahi, ya zaka dinga magana da mutanen da sun zama daga sun zama kafi, ba sa ji, sun mutu? Sai annabi ce, "Ma antum bi asma'a minhu", ba ku fi su ji ba. Kaga a nan annabi ya tabbatar da kafirai suna ji, amma ka ce annabi baya ji. Wannan fa shine fa kulle-kullen da waɗannan mutane suke yi fa a harkar sha'anin manzon Allah. Shi yasa jama'a suke yi kansu da an ce wai Albani ya inganta, banda ma wauta, ta ina Albani ya inganta? Ya zai inganta? Shin Albanin nan fa a kwanan nan fa ya rasu jama'a, lokacin Obasanjon nan fa, a lokacin fa Kwankwaso, ka ɗauka wani dogon lokaci fa, lokacin Kwankwason nan fa ya musulunta fa, hawan Kwankwaso na farko. Amma da an magana zan ganin wai Albani ya inganta. To Albanin shin zamanin sahabbai ya koma, ko wani wahayi aka yi masa wanda ya jiyo cewa eh, wannan ya inganta ko bai inganta ba? Ko adama hadisin tuntuni ya inganta a wajen malaman musulunci, shi kuma ya zo ya ƙara tisa alƙalami akai. Haka wannan ha'inci ne, bai kamata ba. In har da gaske an samu malaman musulunci sun inganta, to ba Albani kamata ce ba. Dan wannan malamai suna cewa idan aka ce hadisi ya zo a Bukhari, ya zo a Muslim, ya zo a Muslim, wato Abu Dawuda da Nasa'i da Ibn Majah, to idan ka ce wannan hadisin Ibn Majah ya rawaito shi, to ka rage wa wannan hadisin daraja. Da me ya kamata? Sai ka ce Bukhari da Muslim sun rawaito, shikenan ka huta, domin shine ƙarshen isnadi ingantacce. To amma yayin da ka ce Ibn Majah ya rawaito, ka rage ma daraja. To ashe yau idan ka ce mana Albani ya inganta, ka rage wa hadisi daraja. Gwara ka ce wanda ya inganta malami ne masanin hadisi daga cikin malaman hadisi. Saboda haka wannan wasa ne da addini da kuma wasa da aqida, wanda zaka ji Albani yana cewa idan ka zo sallama a sallah, kanka ce "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu", kanka ce "Assalamu alayka ayyuhan", sai ka ce "Assalamu ala nabiyyi" kawai. Saboda me? Wai ai annabin ya riga ya rasu, da yana nan ne sai ka ce "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu". Wanda wannan raina manzon Allah ne. Sahabban manzon Allah tili da tabi'ai da tabi'i tabi'ina da malaman musulunci irin su Ibn Hazm, sai da ya rubuta a littafinsa Al-Fisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har bayan ƙaurarsa ana koya tayya ga yadda ake yi. Sayyidina Umar ya tabbata cikin hadisin Muwadda da Mudawwana ta Imam Malik cewa a munbari yake koya mutane tayya, a munbari yake koya mutane tayya, kuma a cikinta "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu". Kai duka sahabban da suka rawaito tayya, Abdullahi dan Mas'udin, Abdullahi dan Umara, Abdullahi dan Abbasin, Sayyidina Umar, Abdullahi, dukkan su sun rawaito "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu".
To kuma zaka ce a wannan duk fahimta tasu ba daidai bace ba, sai kai yanzu ka gano wani abu a zamanin Kwankwaso. A ai abin takeici, abin takeici ne wannan. Ya kamata mutane su yi wa kansu kiyamul laili. A ce irin wannan ya raina manzon Allah, kuma wai sannan wai shi zai faɗa addini a yadda shi. A'a, muhaddisin su ne can, amma ba muhaddisin al'umma manzon Allah ba. Eh, Albani ba mutumin kirki ba ne. Allah ka kiyaye mu da shi. Dan an ce har mutanen Saudiya ma tun da i wannan magana na cewa a rabe kabarin manzon Allah da masallaci, sai aka goge aka wato account ɗinsa na shigowa cikin Makka, aka hana shiga cikin Makka. Saboda me? Ya zo musu da izala da tafi ƙarfin tasu. Su kansu a izala ba su taɓa jin irin wannan bala'in ba sai a wannan ranar. To wannan fa shine Albani, duk aqidarsa ce. Saboda haka jama'a mu kiyaye kanmu wallahi. Dan tana ce Albani ya inganta ko ya raunana, wallahi wannan ba ruwan mu da shi. Kuma dama in ka bincika za ga duk abin da yake na wulaƙanta manzon Allah sai ka ji, ko kuma ana ganin kamar akwai cin zarafi ko wani abu, sai ka ji Albani ya inganta. Abin da ya kambama annabi sai ka ji Albani ya raunana shi, hadisin bai inganta ba, Albani bai yarda da shi ba. To kai yarda da shi ban sai me? Saboda haka mu kiyaye kanmu. Kuma wallahi da za mu bincika irin yadda suka rabu da babansa, to nan za mu tabbatar da cewa mai matsala ne shi. Annabi yana cewa ya Rasulullahi, mala'ika ya zo yake cewa manzala, ya Rasulullahi, qul lil bari, ga yawa mai bin iyayensa, duk abin da zai yi je dan aljanna ne, sai ya shiga aljanna, ba zai shiga wuta ba. Ka ga yawa mai saba iyayensa, duk abin da zai yi ya je yi, ba zai shiga aljanna ba. To Albani, idan mutum ya duba wani littafi da suka yi su akan kansu, suka kira littafin al-Imam al-Albani hayatuhu ara'uhu juhudu fi khidmati sunna. Nasu ne na yin izala suka yi littafin, wai suna yaban Albani. A cikin yaban da suka yi, wani ɗan jarida ana kiransa Huwaini ya zo ya zaya ike hira da Albani, sai ce wai ya kuka da mahaifinka ne? Sai ce ai mahaifinsa ya taso suna targima da shi, ba zaman lafiya. Wannan fa falala ce dan izala ya gano in yana son zaman lafiya da iyaye da wato ya zama dan izala na hakika, to sai yayi baran-baran da iyayensa. Kuma duk wanda ka duba haka zaka samu su. Duba Muhammad dan Abdul Wahhab. Muhammad dan Abdul Wahhab rigima suke da mahaifinsa, shi jagoran wahabiyancin baki ɗaya. Domin ai ya zo a cikin littafin da suke magana cewa babansa ya kalle shi ce kai wannan yaron ta kadari za a yi nan gaba. Akwai dan uwansa Sulaiman bin Abdul Wahhab, dan uwansa ne shaqiqi. Ƙarshe guduwa iya bagarin saboda ya ga har-haran da yake ka masa. Sai da ya kira shi tana ce wai da Allah baran tambaye ka dan Abdul Wahhab. Yace wai da Allah addinin musulunci kala wai rukunai nawa ne da shi? Sai ce rukunai biyar ne: kalmar shahada, zakka, sallah, azumi, haji. Sai ce a ka ƙara, akwai na ɗaya, akwai na ɗaya da akwai ɗaya daga ƙara, shine binka, in ba bi ka ba musulunci ake ba. To wannan yasa daga baya Musulmanin ya gudu ya bar garin baki ɗaya, saboda ya ga wato akwai alamun nan gaba zai iya zuwa ya afka masa. To wannan fa shine Muhammad dan Abdul Wahhab. To da haka suke. Shi Albani yake cewa lokacin da ya zo ɗaurin aure nasa, an tambaye shi shin ya mahaifinka ya taimaka ma da wani abu, ya maka addu'a? Sai ce wallahi babansa sun bata da shi a lokacin, wato gaba ɗaya ma hanna'ani wala baraka ne. Yace bai masa Allah sanya alheri ba, bai ce masa Allah sanya albarka ba. A haka ya auren nasa je ya karata. Albanin fa kenan fa. Yanzu wannan dan Allah ma yadda wannan inganta mana hadisin Annabi Muhammadu, wannan wanda bai rabu da iyayensa lami lafiya ba, kuma gashi a rubuce ba a littafin yan dariƙa ba, a littafin yan izala, su suke faɗa da kansu cewa bai rabu da iyayensa lami lafiya ba. Kuma sai da tayar ya gaya mana hatta a garin nan, a ƙasar nan tamu an yi wannan abubuwa inda aka dinga rigima da iyaye saboda an shiga izala. Kuma ba malancin sai da tayar ba, mu ma a nan ƙasar Kano ba mun gani ba, ba mun ga inda aka zo aka dinga rigima ta ana aka kusa da mu ma nan akwai inda aka mutu, uba ya mutu, ai da ya mutu, yan izala suka zo, da suka zo su yi masalla, uban ya ce ga malamin da zai sallah, suka ce ba su yadda ba, ai nasu ne. Aka kuma yi rigima sai da su suka yi masalla. Akwai wanda an je a makabarta aka yi rigima dan me za a yi addu'a. Akwai ga sunan tiri irin wannan ƙabiyoyin ba su irgu ba. Dama daga mutum ya shiga wannan hanyar shikenan ganin ubansa yake mushriki ne, kafiri ne shi. Kamar yadda Albanin ya ga uban nasa mushriki kafiri, domin ubansa limamin masallaci ne, masallacin da Albani Malam Nuhu sunan baban Albani sunansa Nuhu. To shi wannan Malam Nuhun dan ɗariƙa ne na Naƙashabandiya, dan mazhaba ne na Hanafiya. To sai Albani ke cewa ai yayi masa faɗan ifita daga ɗariƙa, ya ƙi fita. Ya kaje wai uba ɗa ne yake wai uba faɗa ya fita daga ɗariƙa. Sannan ya ce kabarin da yake a masallacin da ake sallah, lallai sallah ba za ta yiwu ba sai an daina sallah a wannan masallaci, an fitar da wannan kabarin. To dama ya gaya wa ubansa mutum da ya gaya wa kabarin manzon Allah ba. To wannan fa shine Albani jama'a. Saboda haka wallahi mu kiyaye kanmu.
Wannan a cewa Albani ya inganta, wallahi in kana neman katon kuskure shine wannan katon kuskure. Wannan yasa tun da ya fara cewa ya inganta ya rauna, in ka bibiye shi zaka ga abubuwa tili. Akwai wani malami da ya masa rudud, malamai ma da yawa irin su Umar bin Mas'ud a Tijani a Sudani, ya masa littafi na musamman, ya masa tatabbu'i akan ingantawa da yake da raunanawa da yake, duk ba su tabbata ba. Irin Saqaf, Hassan bin Ali Saqaf, ko daga shi ma yana da nasa illar na zagin sahabban, musamman sai na Muawiya. To amma dai shi ma ya bibi Albani akan mas'alar ingantawa da raunanawa, da malamai tili da suke masa irin wannan abin da yawa. Saboda Allah ka mana magani, Allah ka yaye mana. Mutumin da zai kalli sabon manzon Allah ya ce duk sun yi wahami. Yanzu magana cewa ana neman albarkar manzon Allah ta idan ya alwala a zuwa ɗauki ruwan a sha, a shafe jiki, idan an manzon Allah sassan an makawu a ɗauki kawan a shanye, idan manzon Allah gumin sa ya tara a zuwa tattara gumin a zuba a cikin kwalba. Yace ai duk sahabbai ba su gano wannan ba, abin da ya kamata annabi ya hana su ba su gane ba ne. Albani ke faɗa wannan a cikin littafinsa At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. A ciki ke cewa sahabbai manzon Allah ya hana su amma ba su gane ba. Ya kawo wani hadisi wanda hadisin dama bai inganta ba sam sam, hadisin Abdullahi bin Quradin da ya kashi ke cewa wai annabi sallallahu alaihi yana cewa wai da aka zo wata rana sai sahabbai suka zo, annabi yana aula, suna ɗaukar ruwan suna shashafa a jikinsu. Sai manzo ce ma hamalakum ala zalika, me yasa kuke wannan? Suka ce hubballahi wa rasulihi, san Allah da manzo Allah ne, huwa allazi hamalana ala zalika. Sai manzo Allah ce to idan kuna son Allah ya so ku kuma annabi ya so ku, to ku yi gaskiyar zance, ku cika alƙawari, kuma ku kula da makotakar wanda ya makoce ku. Sai Albani su kaga nan wajen wannan hadisi ya nuna wa sahabban manzon Allah cikin hanyar ruwan sanyi annabi ya hana su tawassuli baki ɗaya. Yanzu wannan magana ba hauka ba ne ba? Ai hauka ne. Yau idan da abin da Albani faɗa gaskiya ne, dan me Bukhari yayi babi a littafinsa ya ce babun babi kenan na abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari al'amuransa baki ɗaya, na daga rawaninsa da sandansa da zobansa, sai ce mimma tabarraka bihi ashabuhu ba'da wafatihi, na daga abin da sahabban manzon Allah suka dinga tabarruki da shi bayan kaurarsa. To kaga su wasu gano cewa ba daidai ba ne ba. Yanzu mun karanta a Muslim, manzo Allah sallama akwai rigarsa wadda wannan dayyalisa kasarwaniya wacce take wajen Nana Asma'u yar Nana Aisha tace.